قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda za ku gani, takaitaccen saƙo ne a wanda na masa take da saƙo ga fanɗararrun ahlus sunna. Da yanzu akwai wasu mutane da suke danganta kansu ga sunna, amma a gaskiya sunnar ta yi wani guri kuma su sun yi wani guri. Za a ga abin da yake tatacciyar aƙida ce ta ahlus sunnati wal jama'a, idan an faɗi ta su za a ga suna ɗaukan ta ne zafi ne, a ya sunansa, taratsi ne, kaza ne, kaza ne. Wani taƙaitaccen saƙo ne nake so na isar ga irin waɗannan mutane, don za a gansu wani lokaci abubuwansu ma sukan iya shiga cikin 'yan bida'a su rayu tare, su yi abubuwa na addini tare nake nufi. Wannan littafin Fatawar Lajnatid Da'ima ne a hannuna, mujalladi na biyu, mujalladi na biyu gashi. Fatawar Lajnatud Da'ima mujalladi na biyu gashi a hannuna. A tambaya ta 9 a ƙarƙashin fatawa ta 2250, mai tambayar yake cewa: fil hayyi allazi askunu fihi, a unguwar da nake zaune a cikinta, yujadu masjidun, an samu wani masallaci wanda tujadu zawiyatun, aka samu zawiya a wannan masallaci, tabi'atun li tariqatin sufiyatin, an samu wata zawiya ta wata ɗariƙa ta sufaye, ko wataƙila ɗariƙar ƙadiriyya ce, ko wataƙila tijjaniya ce, ko alkhallutiya ce, ko shazaliya ce, ko kaza dai, ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye. Sai ce: hal tajuzu salatu fi hazihi zawiya, ya halatta mutum yayi sallah a wannan zawiya, a masallaci na wannan zawiyar, ya halatta? Malaman suka ce: alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi wa ba'du. Sai suka ce: jawabi akan wannan tambaya, la tusalli ma'a haula, kada ka yi sallah tare da waɗannan sufaye, in ji malaman Lajnatud Da'ima. Suka ce da shi: la tusalli ma'a haula sufiyya, kada ka yi sallah tare da waɗannan sufaye, fi zawiyatihim, a cikin wannan zawiya tasu. Suka ce: wahzar suhbatahum, ka kiyayi kasancewa tare da su, ka kiyayi abokantarsu, Ka kiyaye haɗuwa tare da su cewa za ku yi wani abu na addini. Wal ikhtilatu bihim, ka kiyayi cakuɗuwa da su. Li'alla yusibaka, dan kada kai ma ya shafe ka ya same ka ma asabahum, irin abin da ya same su na ɓata, irin abin da ya same su na fushin Allah, irin abin da ya same su na fanɗarewa addinin Allah. Idan kana cakuɗuwa da su, kana harkar addini da su, kai ma ja tare da su, kai ma wannan zai same ka. Shi yasa zaka samu wa'anda suke da alaƙa da 'yan bid'a, wa'anda suke mu'amala tare da su, su ne Ahlus sunnar da zaka gansu in an zo an faɗi wani abu na tataccen addini sai su ce an yi zafi, ko su ce an yi rashin tarbiyya, ko su ce a nan wajen bai kamata a faɗi kaza ba saboda sunan annabi ya gifta, ko kaza ko kaza. Saboda suna da alaƙa da su, sai ya same su irin abin da ya same su. Su kuwa lajnatud da'ima kaga suke cewa wahdhar suhbatahum, ka kiyayi alaƙa da su, wal ikhtilatu bihim, da kuma cakuɗuwa da su, li alla yusibaka, dan kada ya same ka ma asabahum, irin abin da ya same su. Wa tuharri salata, kayi ƙoƙari ka yi kirda don kayi ƙoƙarin yin sallarka fi masjidi jama'atin, a masallacin al'ummar da ya taharrauna sunna, suke ƙoƙarin kiyaye sunna, wa yahrisuna alaiha, suke kuma kwaɗayin rayuwa akan sunna ɗin. Wa'annan su ne wa'anda za ka yi sallah tare da su, waɗannan wa'annan su ne za ka yi alaƙa da su, wa'annan su ne wa'anda za ka cakuɗa da su. Wannan shine aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. Gashi a cikin fatawar lajnatid da'ima, a cikin fatawa al-lajnatid da'ima akwai wata tambaya a ƙarƙashin fatawa ta 7170. Mai tambayar ya zubo tambayarsa sai magana cewa ɗariƙun su ɓatattu ne, masu ɓatarwa, masu kaza. A cikin tambayarsa da suka zo za su amsa tambayar, sai suka ce ma zakarta, abin da ka ambata, min anna jama'ata turuqis sufiyya, na cewa wa'annan mutane 'yan ɗariƙa ta sufaye mubtadi'a, 'yan bid'a, wa annahum dalluna, su ɗin kace ɓatattu ne, mudilluna, masu ɓatarwa. Suka ce huwal haqqu, wannan ita ce gaskiya. Sufaye ɓatattu ne masu ɓatarwa. Ba wani da za a zo a cikinsu ana cewa ai wane mai ilimi ne, ai a kiyaye harshe a kansa, ai kaza. Matuƙar sufi ne, to ga abin da lajnatu da'ima suke faɗa. Idan abin da wanda ya faɗi irin wannan maganar ya yi zafi, ɗan zafin kai ne, yarinta ce, taratsi ne, to su ma malaman fatawa lajnatid da'ima ƙarƙashin jagorancin Bin Baz, su ma 'yan taratsi ne, 'yan zafin kai ne, su ma 'yan zafi ne, 'yan kaza ne. Duk maganar da kuke faɗa akan matasan Ahlus sunna da suka tsayu akan yi wa 'yan bid'a inkari da raddi da cewa sun yi zafi, sun yi kaza, ku faɗe ta akan lajnatud da'ima, ku faɗe ta akan su Bin Baz, ku faɗe ta akan su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ku faɗe ta akan su Ali Sheikh, ku faɗe ta akan su wato ainihin Rabi bin Hadi Al-Madkhali, ku faɗe ta akan su. Ku daina zagin mu a nan Najeriya, ku ce mun yi zafi, ku ce mu 'yan taratsi ne, ku ce mu kaza ne. Su kuma maganar wa'annan muke maimaita su, kuma ku ce mutanen kirki ne, ku ce kaza ne, ku ce kaza ne. In kuka zage su, ku gane su suka koya mana, su ya kamata ku zaga. In kuka ce gwamnati ta hana mu faɗar kaza, to ku hana, ku sa su gwamnati ta hana shigo da irin wa'annan littattafan ƙasan nan. Kaga abin da suka ce. Wannan faɗan tsakure ne mana, sai wani lokaci haka zan ɗan ringa ɗan tsakuro mana a cikin maganganun lajnatud da'ima, tunda na ga har a cikin ƴan uwa waɗanda suke danganta kansu ga sunna ma zaka samu waɗanda suke ma hujumin da bai gaza wanda ƴan bid'ar suke yi ma ba. Wani lokacin ma sai kaga matsalar da mai ikirarin sunna yake baka a tafiyar sunna, Ta daƙile ka da sare gwiwoyinka, sai ga ɗan biɗa ma baya baka. To kaga abin da suka faɗa, suka ce ma zakarta min anna jama'ata turuqi sufiyyati mubtadi'atun, da kace yan biɗa ne, wa annahum dalluna, kuma batattu ne, mudilluna, masu batarwa, huwal haqq, wannan ita ce gaskiya. Wani wai ya tsufa yana karantarwa, shekara rayuwarsa gaba ɗaya karantarwa ya ƙarar da ita. Karantar da me? Karantar da sufancin? Karantar da cewa annabi daga hasken Allah yake, ya dage kaza. Duk wanda yake dan wata ɗariƙa ce ta sufaye, wannan ɓatacce ne mai ɓatarwa. Ba wani abin nan, ba wani allafuwar dauran da kwana-kwana da maƙale-maƙale. In sunna za a yi gata, in kuma ba daidai ba ce sunnan nan, kawai a ajiye ta, a nemo abin da yake daidai ne. In sufancin ne daidai, kawai a bi su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.